Duk yadda ka ga mai gidanka yana kaiwa, yana kamu, yana kawowa, yana cika, yana batsewa, Allah ya ce wa huwa yut'imu wala yut'am. Allah ya ce ni nake bashi loma yake ci.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ma yamlikuna min qitmir. Yanzu wanda ya je ya riƙe wani koma bayan Allah a matsayin abin bautansa, bai asara ba? Ya buga jikinsa da ɗanyen kara, ya buga jiki a inda buƙata ba za ta biya ba. To maganan Allah ake, maganan hakkokin Allah ake. Ba wani wanda ya isa ya zauna a wannan damar wallahi in ba Allah
Gaskiya ne.
babu. Duk yadda malaminka zai maka aiki, ai haka ya ganka full kafin ya ce zai ma aikin.
Ƙwarai.
To package ɗinkan da shi aka haɗa aka yi kafin ya ganka? To don me yasa kuma wani abu da za a ƙara sai da shi? Kuma duk inda ka dubi wani wadda ya riƙe wani koma bayan Allah, yake ba da waɗansu hakkokin Allah ma wani koma bayan Allah, wallahi akwai taɓewa.
Ƙwarai kuwa.
Akwai rashin lissafi na cikakken hankali. To duka hakkin Allah ne shi kaɗai. Hakkin Allah ne shi kaɗai. Da tsoronka, da fatarka, da tawakkalinka, duka ka mai da shi zuwa ga Allah. Duk duniya, duk abun da wani zai maka sanadi, wallahi sanadi ne kawai. Abun kuma ko bayi nan wallahi za ka samu. Domin abun da ka samu ta sanadin wanan, akwai kwalik ɗinka ya samu wannan abun, shi kuma ba ta sanadin wannan ɗin ba. Ashe ya nuna ko ba wannan ana samun abun. Ana samu. Shi sanadi ne kawai, kuma ko ba shi wallahi da a samu.
Ƙwarai kuwa.
Duk abun da wani zai cutar da kai, wallahi zai cutar da kai ne bisa abin da Allah ya rubuta maka. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين.
Wato Allah yayi malam.
ونحن نتربص أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصين.
Eh wallahi. Eh eh. Ya tare ko ina. Eh. Yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da sahabbansa. Munafukai sai aka koma gefe ana dariya. Ana cewa yau ai sun shiga hannu. Yau ai an ratsa da su. Allah ya ce kulka ce musu lan yusibana illa ma kataballahu lana.
Mm.
Ba abin da zai same mu wallahi sai abin da Allah ya rubuta zai same mu. Duk fitinar ka wallahi baka isa ka riskar da wani abu a kanmu ba sai abin da Allah ya rubuta zai same mu.
Mm.
Huwa maulana, shine majibancin mu, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun.
Mm. Mm.
Allah ce mu'mine ku dogara ga Allah.
Mm.
Qul hal tarabbasuna bina, ya ce ka gaya musu yanzu jira kuke ku ga musifa ta afka mana illa ihdal husnayn.
Mm.
Yace har abada ba za ku ga komai ba sai ɗayan biyu.
Mm.
Ko dai a yaƙin mu yi nasara takaici ya kashe ku, ko a kashe mu a yaƙin Allah ya ba mu aljanna. Yace ba abin da za ku gani sai ɗayan biyu.
Allahu Akbar. Gaskiya ne.
In mun yi nasara takaici, in an ba mu aljanna takaici.
Mm.
Kuma akwai wani abu da zai samu ne bayan haka?
Babu.
To wurare da yawa, wurare da yawa a cikin Alkur'ani Allah ya ankarar da bayansa rashin tasirin wani in ba Allah ba.
Mm.
Allah ya ce mathalul ladhina takhadhu min
Mm.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
dunillahi awliya. Allah ya ce mathalul ladhina takhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙi waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin iyayen gidansu, waliyansu, ababan bautansu, majibantansu. Allah ce kamasalil ankabuti takazat baita. Allah ce bari in ba ku misalin iyayen gidan.
Mm.
Bari in ba ku misalin ababen bautansu. Allah ce ka matsalin Ankabut, kamar gizo-gizo ne, ittakadat baita, da ya saka gidansa. Wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut. Allah ya ce mafi lalacewan gidaje, duk gidajen da kwari suke yi, mafi lalacewa, Allah ya ce labaitul Ankabut, wallahi gidan gizo-gizo. Shi gizo-gizo gidansa baya hana in yana cikin gidan a gan shi daga waje. Gidansa baya hana ruwa ya shiga gidan, baya hana ƙura ya shiga gidan. Duk abin da ake yin gida a bisa dalilinsa, shi gidan gizo-gizo babu. Allah ce wallahi duk wanda ka gani ba Allah ba, Allah ce wallahi kamar gidan gizo-gizo ne. Shi ma bai rufa asirin kansa ba, balle ya rufa maka. Matsalul ladina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riki waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin majibantansu, gatansu, waliyansu, ababen bautansu. Allah ce ka matsalil Ankabut, Allah ce kamar misalin gizo-gizo ne, ittakadat baita, da ta je ta saka gidanta. Wa inna auhanal buyuti ay adhafal buyuti. Allah ya ce mafi lalacewan gidaje labaitul Ankabut, gidan Ankabut, gidan gizo-gizo. Laukanu ya alamun. Allah ce ina da za ku sani. Duka abun babban riga ne kawai, ba komai wallahi. Duk mai yin abun Allah ne, duk mai yin abun Allah ne. Kuma ku dubi siyakin, duk inda Allah ya zo magana akan hakkinsa cewa yake kawai min dunillahi ko min dunihi, min dunillahi koma bayan Allah. A musulunci kawai in kai ba Allah ba ne to ka shiga min dunillahi.
Na'am.
Mala'iku min dunillahi ne, manzanni min dunillahi ne, aljanu min dunillahi ne, waliyai min dunillahi ne. In dai kai ba Allah ba ne to get din Allah ce babu dama ka wuce.
Na'am.
Kasan waɗansu sun zo fassara irin waɗannan ce dodanni ko gumaka, kowa ya shiga. In dai hakkin Allah ne, duk wanda aka bashi hakkin Allah, yanzu Almasihu ai hakkin Allah nasara suka bashi, Allah ya ce kafirai ne. To shi ba manzon Allah ba ne? Ba ulul azmi minar rusuli ba ne? Amma tunda suka ɗauki hakkin Allah suka bashi, to Allah sai ya ce kafirai ne, saboda wannan hurumi ne na Allah. Wa idh qala Allah ya Isa bana Maryam.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Qala subhanaka.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Wa idh qala Allah ya Isa bana Maryam, ranan alkiyama wannan bautansa da suka yi ta yi, to Allah zai kira annabi Isa. Kasan shi Allah ko dangwala maka akai sai ya kira ka ka barrantar da kanka. Shi wanda yayi abun ya ji ba da yawunka ba. Shi yasa duk wata ƙofa da za a riƙe ka abin bauta ka toshe. Duk wata ƙofa da za a kishiyanci manzon Allah da kai ka toshe. Shi yasa duk magabatanmu nan, Imamu Shafi'i sai ya ce duk ran da kuka gamu da wata fatawa ko hadisin annabi da ya saba ma ra'ayina, ku ajiye ra'ayina ku ɗauki na annabi.